Assalamu alaikum. Yau zan yi magana ne akan ECOWAS. In dai ECOWAS kishin Afirka suke yi, da gaske kuma kishin Afirka suke yi, Najeriya tana cikin bala'i da masifa. Wannan rashin tsaro da yake fama a Najeriya, tun da ake ECOWAS ba ta fitowa ta yi magana ba. Ya kamata ECOWAS ta fito ta yi magana akan hanyoyin Zamfara da Katsina da Sokoto da Maiduguri, saboda waɗannan guraren suna cikin tashin hankali. Akwai a wajajen da har a yanzu suna hannun 'yan ta'adda, wajen 'yan boko, 'yan ta'adda. Sun riƙe mutane, sun ƙwace garuruwa, amma ECOWAS ba ta taɓa magana ba. Lallai inda ECOWAS kishi take yi ta Afirka, ya kamata a ce ta fito ta yi magana akan waɗannan gurare. Kamar yadda kuka sani, Tinubu, kai ne shugaban ECOWAS na Afirka gaba ɗaya. To ya kamata a ce in dai da gaske kishin ECOWAS ɗin ne a ranka, ba wata manufa bace a cikin zuciyarka, ya kamata a sojojin nan da aka haɗa za a kai Nijar, a tattara su a kai su Zamfara da Sokoto da Maiduguri. Shine abin da ECOWAS ya kamata ta yi in dai har 'yancin arewa Afirka ake so a yi. In dai ba wani abu bane, wata manufa bace ta son wannan abu, to ya kamata a ce ECOWAS ta ɗauki sojojin nan nata ta kai su dajin Zamfara. Saboda in dai ba haka ba, to lallai lallai ECOWAS babu amfanin da tewa wani ɗan Afirka, banda zaluntar mutane da ECOWAS take yi. Babu abin da ECOWAS tewa Afirka. Me ECOWAS ɗin ta tsinana wa mutane? Ga mutane can suna 'yan bandit sun takura mutane. Maiduguri, Boko Haram ta takura mutane. Sokoto, ga su mutane nan, kowa ya zo ya abubuwa sun lalace a ƙasa. Sannan haƙiƙa malamai suna ƙoƙari, malamai suna ƙoƙari, amma wasu malaman wallahi su ne sanadiyar jefa ƙasar nan cikin bala'in da take ciki. Malamai suna ƙoƙari sosai, muna kuma godiya da irin ƙoƙarin da kuke yi akan talakawa, amma wasu malaman wallahi su suke jefa wannan ƙasar cikin bala'in da take ciki, domin sun san duk abin da yake faruwa. Duk abin da yake faruwa wasu sun sani kuma da sa hannunsu. Allah, duk wanda yake da hannu sanadiyar cutar Najeriya da Nijar, Allah dan isar manzan Allah, Allah dan mutuncin manzan Allah, Allah ka saukan masa da bala'in da ba zai iya tashi ba, kowane ne shi.